Aure ana so ki tsarkake niyyarki a zuciyarki, ki ɗauka auren nan zaki ne don Allah, ba don neman duniya ba. Ba business zaki je ba, ba zaki je kasuwanci ba ne. A auren nan zaki je ibada ne. Saboda haka ba wai sai mijinki ya zama mai kuɗi kike sa'ar aure ba, ba sai mijinki ya zama mai mulki kike sa'ar aure ba, ba sai mijinki ya zama shehun malami kike sa'ar aure ba. A abin da ake so, ki samu mutumin kirki mai son Allah, mai son addini, yadda za ku zo ku raye wannan ibada. Ibada ta me? Ibada ta aure a wajen Allah maɗaukakin sarki.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ya za ku gane wannan? A sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani sahabi da ake ce masa Julaibib. Me sunan shi? Julaibib. Wato shi Julaibib na farko dai ba mai kuɗi ba da talaka ne. Na'am, ana fama da gidan haya, ana fama da talauci. Abu na biyu, ba kyakkyawa ba ne, balle mace ta aure shi saboda kyau surarsa. Abu na uku, ƙabilarsa a cikin Larabawa ƙaramar ƙabila ce, ba ya fito ne daga babbar ƙabila ba, balle mace ta aure shi saboda darajar ƙabilarsa. In dai da duniya za ki auna, to shi Julaibib babu inda ya fasi. Amma kuma sahabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kullum yana majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake faruwa? Ranar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Julaibib, ka yi aure? Ya ce, ya Rasulullah, ina ne ina yin aure? Annabi ya ce, ban gane ba. Ya ce, ya Rasulullah, kalli yadda Allah ya halice ni, gani talaka, gani da karamar kabila, Larabawa ga su da alfahari da kabilar da aka fito, wa zai yadda ya ɗauki yarsa ya bani aure? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ka damu, ni da kaina zan je in nema maka aure. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai je nema wa aure, zai je nema wa Julaibib aure. Annabi da ya tashi sai da ya samu wani babban mai arziki
Sautin yana yanke.
wanda ya fito daga babbar kabila. Kuma mai arzikin nan bayan ya fito daga babbar kabila, yana da ‘yar kyakkyawa zankaɗazi, ya san kowa ƙin wanda ya rasa. Masu arzikin gari da sarakuna ana ta gwagwarmaya, kowa yana so ya aure ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tinkari gidan, ya je ya sallama. Da gida aka ce masa annabi yana sallama a ƙofar gida. Ya ce Allahu akbar. Yawa uwar gida albishir, ya ce ga annabi a gidanmu. Ya tashi ya fito da ƙarfin gwiwa, yana cike da murna. Ya Rasulullah, kai ne ka kawo mana ziyara? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske. Me ke da da kai ya Rasulullah? Annabi ya ce wani lamari mai girma. Menene ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce na zo neman auren yarka ce wance. Ya ce ya Rasulullah, wace daraja ce za ta samu gidan da ka ba a ce za ka yi aure a gidanmu? Manzo Allah ya ce a ba ni ne za a aure ta ba, na zo in nema wa wani ne. Ya Rasulullah, wa ka zo nema wa? Annabi ya ce Julaibib. Mai gida ya ce Julaibib? An samu matsala ko ba a samu matsala ba? Ya san wane ne Julaibib, ba su bayi kama da yarinyar ba. Ya ce to ya Rasulullah, ina neman alfarma guda ɗaya, ka ba ni dama in je in yi shawara da mahaifiyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu matsala, ka je ku yi shawara, in kun yi matsaya ka same ni a gida ka sanar da ni. Ya ce to ya Rasulullah. Ya raka manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce. Yanzu ya dawo cikin gida, ɗazu da zai fita da dariya da murna da ƙarfin jiki, amma yanzu uwar gida sai ta ga ya dawo da ƙyar yake takawa. Ta ce mai gida lafiya? Ya ce iyi to lafiya ba lafiya ba.
Me ke faruwa mai gida? Ba na faɗa miki annabi ne ya zo ba? Ta ce ƙwarai da gaske. To ya zo maganar auren yarinyar nan ne. Uwar gida ta ce alhamdulillah. Me ya kai nasara da ɗaukaka a gidan nan kamar a ce annabi ya aure yarmu? Sai ce eh to haka ne, amma ba annabi ne zai aure ta ba. Mai gida wa zai aure ta? Mai gida ya shiru. Mai gida waye zai aure ta? Ya ce Julaibib. Uwar gida ta ce Julaibibi. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Ta ce haba mai gida, yanzu manzon Allah ya rasa wanda zai kawo ya auri yarmu sai Julaibib. Ai ba tsaranta ba ne, ai abin bai ba da ma'ana ba. Ashe yarinyar tana cikin ɗaki tana ji. Nan take sai ga yarinyar ta fito, tana zuwa ta samu iyayen, ta ce ya ke mahaifiyata, ya kai mahaifina, ya annabi zai zo ya ce yana neman aure ba wa Julaibib, sannan har ku dawo gefe kuna yin shawara. Uwa ta ce ke yarinya saurara, ana nema miki arziki kina nema wa kanki tsiya. Kina so ki ce kina son Julaibib ne? Ta ce ya ke mahaifiyata, wa yake maganar soyayya? Annabi ya ce in auri Julaibib, ina son sa ban son sa wannan bai taso ba. Annabi ya ce shi ne mijina, duk duniya ba mai hana da aurensa, shi ne mijina. Ta ce ya ku iyayena, yaushe imanin ku ya rauni har kuke nema ku fada cikin munafurci? Ba ku manta ba ne Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم.
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wala yahzar alladhina yukhalifuna an amrihi.
وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Inna ma kana qaulal mu'minin.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Allahu akbar. Ku saurara ku ji ya ku bayin Allah. Yarinya ta ce kun manta ne da Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin, bai dace ga mai imani ba, wala mu'minatin, ko matar da ke da imani, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa sun zartar da wani lamari, an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Annabi ya riga ya yi hukunci, wasu zo suna kuma gefe suna shawara wai a cikin kuma wannan lamarin, bayan annabi ya riga ya yi magana, wasu suna dudubawa su ga me ya kamata su yi. Annabi ya yi magana kuma kana tunanin ta ce ku yi hankali kar ku fada cikin munafurci. Kusa me ya faru? Da uwar da uban suka fashe da kuka, suka rungume ta, suka ce Allah ya miki albarka, kin tsallakar da mu daga wutar jahannama, kin kai mu aljanna. Nan take mijin mai gidan ya fita da gudu, bai burki ba sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya masa maraba, ya ce to wani matsaya kuka ɗauka? Ya ce ya Rasulallah, in kunta qad raditahu faqad radinahu. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai kai ka yarda da Julaibib, mu ɗauki yas mu bashi, mu ma mun yarda da shi, mu ɗauki yar mu mun bashi. Kamin a haka sai gashi an taru an ɗaura aure tsakanin wa da wa? Tsakanin wannan yarinya da Julaibib, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan gama ɗaura aure, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to amarya sai ta tare. Julaibib bai ce ya Rasulullah, idan ba umarni ka bayar ba ina da shawara. Me ya shawara ka ya Julaibib? Ya ce ya Rasulullah, ka shirya runduna za ta tafi fagen daga, kuma ka san ba zan iya zama gida ba, zan bi ka wajen wannan yaƙi, a jinkirta tarewar amarya sai Allah ya dawo da mu. Manzo Allah ya ce shikenan, babu matsala. Yanzu manzo Allah Ya fita yaƙi da sahabbai tare da wa? Tare da Julaibib. Yanzu an yaƙi an kammala, kuma alhamdulillah Islam ya samu nasara. Sahabbai da dama sun samu shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku zagaya ku duba mana waɗanda suka samu shahada. Aka zagaya aka dawo, ya Rasulullah, wanda ya samu shahada, wanda ya samu shahada, wanda ya samu shahada. Annabi ya ce, Allahu akbar, ku je ku ƙara dubawa. Aka je ya ƙara dubawa, aka dawo, ya Rasulullah, mun ƙara gano wane da wane da wane sun samu shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku je ku ƙara dubawa. Aka je aka ƙara duba, aka dawo, aka ce, ya Rasulullah, mun ƙara gano wane da wane sun samu shahada, amma su kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku je ku sake dubawa, akwai masoyi na Julaibib, shi ma ya samu shahada.
Allahu akbar.
Ana zuwa ana zagayawa, sai aka samu gawar Julaibib. Ku sa abin da zai ba ku mamaki, gagawa kafirai guda bakwai da suka zagaye shi, sai da ya kashe su gaba ɗaya sannan ya faɗi saboda raunukan da suka masa, shi kuma ya samu shahada. Amma su bakwai sai da ya kai su lahira. Aka zo aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Annabi ya ce, kar ku taba komai, ku bari da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya duba, ya kalli Julaibib, ya ce, qatalta sab'atan wa qataluk, ka kashe guda bakwai, kamin su kashe ka ka nuna jaruntaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka tona kabarin da za a binne Julaibib. Za a ɗauko, annabi ya ce, ku bari ni zan ɗauki gawarsa da kaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya rungumo gawar Julaibib. Annabi yana kuka, ya zo ya sa gawar a cikin kabari, yana na rasa masoyina. Aka binne Julaibib. Waɗannan mutane da Julaibib ya kashe masu arziki ne. Akwai salbu da suka zo da shi mai yawa. Aka tattara dukiyar da rabon ganima na Julaibib aka kai wa amarya.
Allah.
Yanzu amarya ba ta da buƙatar gadon babanta, ta zama multimillionaire. Kuma Allah ya riga ya karɓi mijin, ba sai ta zauna tare da shi ba, kuma ta je ta aure wanda take so.
Allahu akbar.
Me yasa Allah ya mata wannan gata? Saboda ta gane concept na aure. Ta gane aure ana yin shi a matsayin me? A matsayin ibada, a matsayin addini, a matsayin biyayya ga Allah, a matsayin biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a matsayin neman duniya ba, irin yadda mata da dama suka ɗauki aure a halin yanzu. Yanzu da kaji an ce ta yi sa ɗaki, to an gina mata wani katafaren gida da manya-manyan ɗakuna da ciki da alako da wani kicin sai ka buga ƙwallo a ciki, da wani katon banɗaki sai ka zagaya da gudu ka yi wasan motsa jiki a ciki baka kai ƙarshe ba, da wani wane ne da wani wane ne. Na'am, idan Allah ya baki dama aka gina miki irin wannan abun farin ciki ne, amma kada ya zama wannan shine aim ɗinki, shine manufarki ta aure. Ya zama manufarki ta aure shine me? Shine addini. Wacce bata samu wannan ba, kada a ɗauka cewa bata samu mijin da ya dace ba. A ba shine manufar ba. Inda haka ne, da sai ki ce su Aisha ba samu mijin da ya dace da su ba kenan. Aisha radiyallahu anha da Annabi ya aure ta, ya samu damar gina mata ciki da falo?
Da.
Me ya gina mata? Ɗaki kwara ɗaya. Urwatu ibn Zubair ya ce ɗakin ɗan ƙarami ne, in na tsaya a cikin ɗakin ina daga hannu ina iya tabo saman ɗakin. Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, wacce aka ce, ya Rasulullah, duk duniya wa ka fi so? Ya ce Aisha. Aka ce ba a cikin maza ba, ba a cikin mata ba, a cikin maza, ya ce babanta. Amma ɗakinta na aure ɗan ƙaramin ɗaki ne gajere, idan mutum ya daga hannu zai taɓa saman ɗaki. Sannan shimfiɗa da ke ɗakin tabarma ce, kuma tabarmar da ke cikin ɗakin ita kaɗai ta cika ɗakin, yadda idan Annabi zai yi sallar nafila da daddare ba filin da zai yi, akan tabarmar yake sallar. Aisha radiyallahu anha ta ce saboda matsin ɗaki Annabi baya tada ta sai ƙarshen dare, shi zai fara nafila tun farkon dare. Ta ce idan Annabi ya miƙe yana karatun suratul Fatiha, yana karanta sura, ta ce za ta samu inda za ta miƙe ƙafafunta ta saka ta tawala. Idan Annabi ya ruku ya ɗaga ya zai yi sujada, babu filin da zai yi sujada. Ta ce Annabi sai ya zunguri ƙafafuna, Na lankwashe ƙafafuna sannan ya samu inda zai sa goshinsa saboda matsin ɗaki. A nan Aisha radiyallahu anha ta rayu. Shi yasa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɗakin aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sayyidina Abubakar ya rasu, a ɗakin aka binne shi. Da Sayyidina Umar ya rasu, da izinin Aisha a ɗakin aka binne shi. Wannan kabari guda uku ya cika ɗakin. Ita in ta mutu babu inda za a sa ta a ciki, sai dai aka kai ta makabartar musulmai. Amma a duniya akwai wanda ya kai Aisha sa'ar miji? Ba ku an samu ba.
Babu.
Akwai matar da ta kai ta sa'ar miji wacce ta aurewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Annabi.
Mu a zamanin mu ne yanzu sai aka samu matar Audu. Aka samu wa? Matar Audu. Kun san wace ce matar Audu? Bari ba ku labarin matar Audu. Wata malama ce a makaranta, tana karantar da yara 'yan firamare. Sai take so ta je sun girma mai suke so su zama. Sai ta fara da layin maza. Ɗan Ladi, in ka girma mai kake so ka zama? Ya ce so nake na girma ya zama alaramma. Ta ce to ka dage, hadda ba sauƙi ne da ita ba. Ɗan Asabe, in ka girma mai kake so ka zama? Ya ce ni eh. Ya ce so nake na zama in zama babban likita, yadda zan riƙa taimakawa jama'a. Ta ce to Allah ya ba da sa'a. Na ta'ala, in ka girma mai kake so ka zama? Ya zama babban injiniya, yadda duk masallatai da makarantu ni zan riƙa designing nasu. Ta ce Allah ya maka albarka. Audu, kai kuma me kake so ka zama? Audu ya miƙe ya gyara tsayuwa. Ya ce ni? Aka ce eh. Ya ce ina girma so nake zama babban ma'aikacin gwamnati, kuma ofis ina ya zama akwai kuɗi. Ya ce ya sace kuɗi. Ya ce matata in samu katafaren fili a GRA, anguwar da tafi kowace tsada, in gina mata katafaren gida da duk garin babu irinsa, in saya mata manyan motoci jeep jeep, yadda in tana tafiya kamar mota biyar ke raka ta. Duk wata 3 ta zaɓi ƙasar da zan kai ta ta yi hutu. In wannan karan da kai ta America, wannan karan in kai ta Ingila, wannan karan in kai ta Faransa, wannan karan in kai ta Germany. Wannan malama ta fusata, ta ce rufe min baki, zauna. Aure ba ta ne ko ba ya zauna. Ta ce matsala kuke dan maza, ku cika san duniyar tsiya, kowa na zaɓen. Na ma fasa magana layin maza, bari in dawo layin mata. Tana dawo layin mata, ta ce Rakiya, miƙe tsaye, in kika girma Rake me kike so ki zama? Rake ta miƙe ta gyara tsayuwa, ta ce ni kuma in na girma so nake in zama matar Audu. Da labarin tambaye ku, da Rakiya da Audu, wa ya fi son duniya? Allah ka gafarta mana.
Amin ya Allah.
‘Yan mata da dama yanzu matar Audu. Ƙarya nake? Wallahi gaskiya na faɗa. Kenan ƙa'ida ta farko a wajen aure, ki ɗauki auren addini ne, ba business ba ne, ba kasuwanci ba ne. Auren mene ne? Addini ne, ibada ce zaki don neman aljanna da neman rahamar Allah da neman gafarar Ubangiji. Wannan ne zai sa miji ya ɓata miki rai, ya baki haushi, amma ki yi haƙuri don Allah ba don shi ba. Ki yi haƙuri don wa? Don Allah. A ce ke baki da zuciya, wai miji ya baki haushi, ya ɓata miki rai, amma ki cire kuɗinki ki sayo kifi ki masa farfesu, Allah ya sawwaƙa. Sai ki ce a'a, ai ba don shi ne ba, na yi ne don Allah, ai auren ibada ne. Auren mene ne? Ibada ne. Wallahi matar da ta fahimci wannan, ina ba ku garanti da yardar Allah maɗaukin sarki, in kiyama ta tsaya Tawaga farko da za ta tafi aljanna in Allah ya yarda tana ciki. Allah ka sa iyalan mu suna ciki.
Amin.
Na'am. Me dalili da biyu da yasa ake yin aure? Dalili da biyu da yasa ake yin aure shine ana yin aure domin a samu natsuwa. Ana yin aure domin me? Domin a samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ba da ya ta rikici da dambe a cikin gida ba. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Falamma taghashaha.
فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Yawa.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Allah madauki sarki ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halice ku daga rai guda ɗaya. Rawa?
Annabi Adam.
Annabi Adam alaihi salam. Waja'ala minha Zawjaha.
زوجها.
Allah sai ciro kashi ɗaya, ƙashin haƙarƙari na annabi Adam, sai halicci wa? Sai halitta masa mata Hawa. Wasu malamai suka ce Allah ya sa wa annabi Adam bacci, da bacci ya kwashe shi har aka cire ƙashin aka halicci Hawwa'u, shi bai ma sani ba. Yana kwance yana ne yana bacci, sai dai sanda ya farka sai ya ganta kwance kusa da shi, ya ganta a kwance a kusa da shi. Allah ya ce masa wannan matarka ce. Shi yasa duk wanda ya ce muku ya san mace ƙarya yake. Duk wanda ya ce ya san wa? Ya san mace ƙarya yake. Matarka in ka ce billahi lazi na san ta 100%, ƙarya kake. In ana neman ƙaton makarici kai da lamba wan. Ita mace banda ita kanta duk duniya ba wanda ya santa sai Allah da ya halice ta. Duk yadda za ka yi mai gida, matarka za ka san abin da ta yadda ka sani ne. Iya abin da me take so ka sani shi za ka sani. Wanda ba ta so ka sani sai dai an je kiyama wajen hisabi. Amma na duniya ba za ka san shi ba. Ƙarya nake ko gaskiya na faɗa? Ita mace sirri ce. Kun san dalilin da yasa babu yadda za ka yi ka santa 100%? Dalilin shi ne sanda aka halice ta kana bacci. Sanda aka halicci Hawwa, annabi Adam yana me?
Bacci.
Yana bacci. Ah, to wanda sanda aka yi shi kana bacci ya za ka san shi? Allah ka ƙara wa matan mu imani.
Amin.
Kamar an tambayi Allah, ya Allah, to me yasa ka halitta wa annabi Adam mata su zauna tare? Sai Allah ya ce liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa a wajenta ita matar. Kenan matar ita za ta bashi me?
Natsuwa.
Ita za ta bashi natsuwa. Kamar yadda miji zai ba ta natsuwa, matarsa za ta bashi natsuwa, ita ma ita za ta ba mijin me? Natsuwa. Shi ma shi zai ba ta me?
Natsuwa.
Shi zai ba ta natsuwa. Shi yasa mata idan ba ta da miji ka tausaya mata. Kai me?
Tausaya mata.
Ka tausaya mata. Ƙara ma budurwa wacce ba ta taɓa aure ba, ba ta san daɗin zama da mai gida ba, nata ya fi sauƙi. Amma mace wacce ta yi aure da mijinta, aka yi zaman lafiya, aka yi zama na soyayya da ƙauna, aka yi zama na mutunci, wani dalili ya zo ya raba su, ko mijin ya mutu, ko ƙaddara ta riga fata, wani dalili ya sa auren ya mutu. Domin aure yana da rai, shi yasa shi ma wata rana zai iya mai?
Mutuwa.
Zai iya mutuwa. Ba lallai ne ya zama laifin shi ba, ba lallai ne ya zama laifinta ba. Allah ne watakila ya kawo ƙarshen auren, ta zama ba ta da miji, ta dawo ta zauna a gida. To ka tausaya mata.
Kai ne?
Tausaya.
Ka tausaya mata. Allah kaɗai ya san kwanakin da take tashi da daddare ita kaɗai ta yi kuka, ta share hawayenta, ba wanda ya gani, ta sake komawa ta kwanta. Allah kaɗai ya sani. Saboda me? Yayin da take da miji ba ta da kowace irin matsala. Matuƙa ɗan samu mijin da ya dace, ba ta da matsalar ina za ta zauna, ba ta da matsalar abincin da za ta ci, ba ta da matsalar sabulun wanka, ba ta da matsalar sabulun wanki, ba ta da matsalar turare, ba ta da matsalar turaren wuta, ba ta da matsalar abincin 'ya'yanta, ba ta da matsalar tufafinta ko tufafin 'ya'yanta. Idan yara ba lafiya, mai gida za a sanarwa, nan take ya ɗauki mataki a je likita. In ita ba lafiya, mai gida zai ɗauki mataki. In an sa yara a makaranta, mai gida zai biya kuɗin makaranta. In an kawo kuɗin wutar lantarki, mai gida zai biya. An kawo kuɗin ruwa, mai gida zai biya. Za ta samu miji da zai ɗebe mata kewa, za su yi hira, ya ba ta natsuwa, ya ba ta kwanciyar hankali, ya sanya ta dariya, ya sa farin ciki a zuciyarta, ya sa murmushi a fuskarta. Ya zama da ta rasa wannan gaba ɗaya, an samu matsala ko ba a samu matsala ba? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya taimaki bazawara, mutumin da ya taimaki wa?
Bazawara.
Bazawara, Allah zai ba shi lada irin ta mutumin da ya kwana yana sallar nafila ya kuma yi yana yin azumi. Shi ne ladan da Allah yake ba mutumin da ya taimaki bazawara. Shi yasa ana so a rinka taimakawa zawarawa da ke cikin al'umma. Matar da tana da yara, miji ya mutu ya bata, ko wani dalili ya sa ta rabu da mai gidanta, Allah bai bata miji ba, shekara 1, shekara 2, wata ma shekara 3, wata sama da haka. In an samu dama irin wannan baiwar Allah ku taimake ta, aljannar ku ku jira ta gaban Allah ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ana ramma.
Na'am.
Na ga miƙo takarda ake sura mintuna kaɗan da tsaya.
Lokaci yayi. Na'am.
Dalili na gaba da yasa ake yin aure shi ne a samu ɗa. Je ka suratul Nahl. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan.
والله
جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات.
Tambaye su.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Allah ya ce Allah shi ne wanda ya sanya muku matanku daga karan kawunanku, daga matanku kuma sai Allah ya sanya muku 'ya'ya, 'ya'yan masu girma su yi aure su haifa muku jikoki. Ba a samun ɗa ko jika sai an yi aure. Ko?
Na'am.
A?
Sai.
Sai an yi ne?
Aure.
Aure. Shi ɗa ba a sai da shi a kasuwa, sai dai ka so ɗan wani ba ɗanka ba. Ɗanka ba yadda za ka same shi a duniya sai ka yi aure. Da za ka lallaba ka samu wata fasika ka ɗirka mata ciki sai ta haihu, kai ka ba da cikin ta haihu, amma ba aure, wannan ɗan ba ɗanka ba ne a shari'a. Ba mene ne ba? Ba ɗanka da legal ɗa na shari'a ba. Alwaladu lil firash, ba ɗanka ne ba. Ba yadda za ka samu ɗa a duniya sai ka yi aure. Ita ke da hanya ƙwara ɗaya tallin tall da ake samun ɗa. In za ka yi mata 50 ciki duk su haihu, wayannan 'ya'yan ba 'ya'yanka ne na shari'a ba. Har yanzu akwai matsala, baka samu ɗa. Kana son ɗa, je kai aure. Kina son ɗa, je ki aure. Hanyar da take ba da ɗa kenan, har ta ba da me? Ta ba da jika. To ya rama ba wannan ba.
Na'am.
Akwai dalili na biyar da na shida. Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا.
Me yasa ba ya Sai Allah ya ce
وكان ربك قديرا.
Allah ya ce huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah shi ne ya halicci ɗan adam daga ruwa, inji Allah madaukakin sarki. Wasu malamai suka ce ruwan mani, wasu malamai suka ce ruwan sama. Ya aka halicci ɗan adam daga ruwan sama? Ai ruwan sama ne ya sauko, ko?
Ƙwarai.
Sai tsiro ya fito, sai aka samu abinci, sai ka ci abincin, sai abincin ya narke. Daga abincin aka fidda sinadarin mani. Kenan asali da ba a samu ruwan sama ba za a samu abinci?
Da ba a samu abincin ba, za a samu sinadarin na mani ne? Kenan sanin asali shi yasa kare ya ci alli. Kare da ya samu alli ya riƙe gurgura, aka ce lafiya, ya ce asalinsa daga ƙashi ne. Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Da Allah ya halicci dan adam, sai Allah ya bambanta dan adam da dabbobi. Ta wace hanya? Faja'alahu nasaban, sai ya sa dan adam yana da nasaba saboda ana yin aure. Shi yasa kake da wa, kake da ƙani, ko kake da kawu, ko na rago yana da wa?
La.
Yana da ƙanwa?
La.
Tinkiya tana da yafin do? Tana da kawu?
La.
Tana da gogo? Tana da baffa? Ba ta da shi. Me yasa ba ta da shi? Saboda ba aure. Idan ka mutum ya ce wannan ƙani na ne, to akwai inda aure ya shigo.
Sosai.
Shi ya haɗa har suka zama uwa da ƙani.
Alai.
In ka ji mutum ya ce wannan yayana ne, akwai inda aure ya shigo. In ka ji mutum ya ce wane kawuna ne, akwai inda aure ya shigo. In ka ji mutum ya ce wane baffana ne, akwai inda aure ya shigo. Ba yadda za a samu dangantaka yayan wane, ƙanin wane, kawun wane, baffan wane, sai an samu ne?
Aure.
Sai an samu aure. Yana daga cikin hikimar aure. Bayan wannan, wasu hira ta hanyar aure ne ake samun surukantaka. A idan ina so in zama baban ana ba, sai in ɗauki yata sai in bashi. Da ya aure ta yi zai ce man baba ko zai ce baba ba? Dole shi Allah mutum da tilawarsa kuma ni da uban, sai ga yadda za a yi da ni. Idan ina so in zama yayan ana ba, sai in ɗauki ƙanwata in bashi. Na zama ne Yayansa.
Yaya.
Ina so in zama ƙanin ana ba, sai in lallaba in samu ƙanwarsa sai in aure. Ni ma ina lallaba sai in ce yaya eh. Idan kika ga wani kina so ki zama uwar shi, ba ke kika haife shi ba, in kina da ya ba shawaranta. Kenan auren shi yake kawo surukantaka. Ita kuma surukantaka ita take kawo zumunci. Ana ba.
Na'am.
Akwai wani babarbare a Najeriya, ya tsani Fulani. Da ya gama Fulatani ya rinka surutu kenan, ya ce ka su da gurin matsiyata, su ne matsalar ƙasar nan, banda zagin Fulani bai da ake yi. Babarbare ne. Ranar kawai sai ga wata Fulata da ya kwas-kwas, sai Allah ya jarrabe shi da santa. Wallahi ya je in bai aure ta ba zai mutu. Ko sai mai faru? Sai ga ya tattaro dangi da yawa ji a don nema masa aurenta. Aka je aka tambayi auren, aka ce ba matsala, ya zo a ci gaba. Ko sai me ya faru? Ana hira da abokai, abokai suka ce a ba kai ne kake zagin Fulani ba, ya ke za ka Fulani? Ya ce ku saurara, ba na son rashin hankali. Wa ya ce muku duka Fulani ana yin jadara? Ai Fulani akwai na ƙwarai, jikokin Shehu Dan Fodiyo.
Shugaba yana jira.
To ita cikin jikokin wa take? Allah ya muku albarka.
Amin.
Daidai da zan dakata, na ce muku dalilan sun kai guda 10.
Amin.
Saurayin Allah ya ba mu iko za mu ambace su. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya wa iyalanku albarka.
Amin.
Wacce ke rikici da miji, Allah ya sulhunta su.
Amin.
Wacce ba ta da mijin, Allah ka ba ta da ƙwarai.
Amin.
Wacce ta yi auren yaro ya gagara sama ba da, Allah ka ba ta da. Wacce ta samu ɗan amma ya kan gari, Allah ka shirya mata da shi.
Amin.
Wacce mijin ya faddare ya fita da daddare bai dawowa sai ta yi bacci, tun ɗan kwali na gaban goshi har ya koma tsakar ya koma ƙeya har ya isa ƙasa, sai jambaki ya ɗabi yawon bacci, matsiyaci ya lallaɓo sannan ya kwanta. Allah ka gyara mata shi, ana sallar isha ya dawo cikin gida.
Amin.
Wacce ke rigima da kishiyarta, Allah ka sulhunta su.
Amin.
Ka sa su zaman lafiya na addinin musulunci.
Amin.
Allah sarki, wata kuma ita kadai ce ma bata da kishiyar. Ya Allah, wacce ita kadai ce bata da kishiyar, baiwar Allah, Allah ka tausaya mata, Allah ka bata kishiya mai tsoron Allah. Ba ku ce amin ba. Ya Allah, duk wacce bata ce amin ba, Allah ya sa a sa tana mata amarya guda uku. Oh, ashe kun yi cewa amin. Amma Allah ya ba ku masu tsoron Allah. Kada Allah ya bar muguwar kishiya ta shiga gidanku. Kishiya mai zuwa gidan boka, kar Allah ya bari ta shiga gidanku. In mijin ke ganta, Allah ya sa ganta matsiya ce baki ƙirka kamar bakin tukunya. Idan zai je gidansu hira, Allah ya sa ya bata, ya Zagayo zagayo sai dai ya gan shi cikin ɗakin ki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل.
وعليكم السلام ورحمة الله.